Waton ɗan Mero, idan Allah ya baki ni, kin gama sa'a duniya. Dan ni da kin haga nan na san muhimmanci da daraja na mata. Shi yasa aka ce min ƙaura na Madina ka gambu gadi dan soyayya.
Allah.
Ko babu komi, ni idan ni isko tunkiya da rago suna faɗa, sai na kama rago na bashi kashi na sai ma tunkiya haki saboda sanin darajar mata.
Kai, ƙaura na Madina.
Wallahi a haka nake.
To tsaya, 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 ƙaura na Madina.
Na'am.
Ni ba wannan ba.
To 'yan Mero.
Ni ba wani wannan hiran kana ta sani ina farin ciki ina jin daɗi fa, ba wannan ba. Ni dai gaskiya in zan auri namiji ina son namiji mai ilimi saboda in zaɓa ma yara na uba na gari. Tsaya ka ji mana, mai ilimin addini wanda kuma ya san me addini ke cikinsa.
To 'yan Mero, banda dai shi rashin sani an ce kukumi ne. Ai ni a ɗan ƙauli jikan ba'adi. Ai kin ji ana ƙauli da ba'adi, to ni ɗan ƙauli ne jikan ba'adi.
To tsaya, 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 ƙaura na Madina. Yanzu bari in maka wani tambaya.
To.
Ba dai kana da ilimi ba?
A'a.
Eh, Qur'ani kake so in ja maka ko kuma hadisi, wanne daga ciki?
Duk abin da ya miki daɗi sai na gwada miki girma na yau.
Ƙaura na Madina. La yu'minu ahadukum.
Hatta ta'tiyahumul bayyana.
Ni hadisi na jawo maka, kai kuma ka ja min Qur'ani. Me ya ga min Qur'ani da hadisi kuma?
To na fahimce ki yanzu, na fahimci abin da kika nufi. Wallahi na gano abin da wanga dan koɗaɗɗen yaron na da ka zuwa wurin ki yasa, shi yasa kika min wani kallo kallon.
Eh, a'a. To ai shi yana da ilimi kuma na tambaye shi yana bani ansa. Kai yanzu ba na tambaye ka ba, abin da kake gaya min daban, abin da na tambaye ka daban ba.
Ki dai to hili ne kice mini jahili.
Kana ta ina son ki zai zaki ji daɗi mai ilimi nake
Idan idan ba aljannun sababi na tashi za su yi
Da Allah ba ƙofa gidan na ƙaura na Madina, wuce, wuce, wuce. Wuce mana. Ah, wuce.
Wallahi kin yi ma kanki. Kin cuci kanki. Kin sabata kanki. La yu'minu ahadukum. Wallahi wa hadisi ne.
This man.
Wallahi kin cuci kanki.